Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Sakatare janar na ƙungiyar NATO ya ce kawancen na fuskantar kalubalen tsaro mafi girma a cikin gwamman shekaru. Wasu 'yan Najeriya da kuma Ghana da aka taso su daga Birtaniya sun isa gida a yau Alhamis. Za ku ga rahoto game da mummunan yanayin da 'yanci ranar ƙasar Ethiopia da aka maida gida daga ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya za su tarar idan sun koma gida. Shugaba Biden na Amurka ya ce Rasha na ɗanɗana kudarta sosai saboda mamaye ƙasar Ukraine, sannan ya ce ba za ta iya cinye Ukraine ɗin da yaƙi ba. A lokacin da yake magana a ƙarshen taron ƙungiyar NATO a Madrid, ya ce yanzu haɗin kan ƙawancen ya ƙaru tun daga lokacin da Rashar ta mamaye Ukraine. Sannan ya ce ƙawancen zai ƙara ƙarfi bayan amincewa a bar Sweden da kuma Finland su shiga cikin ƙungiyar. Mr. Biden ya ce zai sanar da wani ƙarin tallafin soji na dala miliyan 800 ga Kiev a 'yan kwanaki masu zuwa. A taron da suka gudanar, shugabannin NATO sun amince za a ƙara yawan sojojin da za su kasance cikin shirin kota kwana. Sakatare janar na ƙungiyar NATO ya ce mambobin ƙungiyar za su tabbatar da cewa ƙasar Ukraine ta ci gaba da zama a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta a nahiyar Turai. Sannan za su tabbatar da cewa shugaba Putin ɗin ya dakatar da wannan mummunan yaƙi. Jens Stoltenberg ya ce ana cikin wani yanayin tsaro da ba taɓa ganin irinsa ba a cikin gwamman shekaru. Sannan ya yi wa ƙasashen Finland da Sweden maraba da kasancewa mambobin ƙungiyar NATO.
We face the most serious security situation in decades, but we are rising to the challenge with unity and resolve.
Muna fuskantar yanayin tsaro mafi girma a cikin gwamman shekaru, amma muna tunkarar ƙalubalen tare da haɗin kai da kuma ƙuduri.
The decisions we have taken in Madrid will ensure that our alliance continue to preserve
Shawarar da muka ɗauka a Madrid za ta tabbatar da cewa ƙawancenmu ya ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da hana afkuwar rikici da kuma kare mutanenmu da ɗabi'unmu.
peace, prevent conflict, and protect our people and our values.
To yayin da shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta NATO suka gana a rana ta ƙarshe a taron su a birnin Madrid, Birtaniya ta kuma sanar da wani gagarumin ƙarin goyon baya ga Ukraine ɗin. Birtaniya za ta bayar da wasu ƙarin tallafin soja na dala biliyan 1 da miliyan 200. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya ce makamai da kuma kayan yaƙi da kuma horo na taimakawa wajen kawo sauyi ga ɓangaren tsaron ƙasar Ukraine. An yi alkawarin ne bayan shugaba Zelensky ya buƙaci shugabannin NATO su ƙara taimakawa Ukraine ɗin a yaƙin da take yi. Mr. Zelensky ya faɗa wa shugabannin NATO cewa ana kashe kusan dala biliyan 5 a duk wata wajen tsaron ƙasar Ukraine. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To akalla 'yan Najeriya 10 da aka ta su daga Birtaniya yanzu sun isa Najeriyar. Waɗanda aka dawo da su ɗin sun sauka ne a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke birnin Legas da sanyin safiyar yau Alhamis. Haka zalika a cikinsu akwai 'yan Ghana takwas da aka wuce da su zuwa Accra, babban birnin ƙasar, a cikin jirgin. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da ƙarin bayani.
Waɗanda aka taso taso sun sauka filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke a birnin Lagos da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan. An dawo da su a cikin wani jirgi da aka yi hayarsa. Haka zalika wasu 'yan Ghana takwas, maza bakwai da mace ɗaya, an ta sake su zuwa Accra a jirgin guda. Mutanen da aka taso tasu dukkaninsu maza ne. Jami'an tsaro sun gudanar da bincike a kansu a filin jirgin saman kafin a ɗauke su zuwa wani wuri. Ba ba su damar yin hulɗar jama'a ba, ciki har da 'yan jarida. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ya tabbatarwa BBC da yammacin ranar Laraba cewa suna sa ran dawowar wasu mutane 38 a ƙasar bayan da gwamnatin Birtaniya ta yi zargin su da aikata laifuka masu alaƙa da shige da fice. Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun zauna a Birtaniya na tsawon shekaru da dama. Masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Burtaniya sun bayyana damuwarsu kan kula da jin daɗin mutanen da aka koro. A kowace shekara ana samun rahotanni game da ɗaruruwan 'yan Afirka da ke ƙetarawa zuwa ƙasashen Turai bisa muradin su na samun rayuwa mai nasibi a ƙasashen Turai. Wani lamari da wasu lokuta reshe ke juyawa da mujiya da ko dai suke fadawa hannun miyagun mutane da ke fataucin bil'adama ko zama bayi ko kuma halaka a cikin teku a lokacin da suke kan jirgin ruwa.
Cewa wannan ta sakiyar da aka yi wa 'yan Najeriya ya biyo bayan hana kai wasu masu neman mafaka a Birtaniya zuwa Rwanda da kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Turai ta yi a wani hukunci da ta yanke bayan shigar da ƙara kan batun da aka yi.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan majalisar dokokin Isra'ila sun kada kuri'ar rusa majalisar dokoki da kuma gudanar da sabbin zabuka a watan Nuwamba, wanda zai kasance zaɓe na biyar da za a cikin ƙasar cikin ƙasa da shekara 4. Prime Minister Naftali Bennett ya yanke shawarar ba zai tsaya zaɓen ba. Mr. Bennett ya mulki ƙasar tsawon shekara ɗaya kacal. Tsohon Prime Minister Benjamin Netanyahu kuwa, wanda yake fuskantar tuhumar cin hanci da rashawa, na fatan sake dawowa kan mulki. Japan na ta ƙoƙarin sauƙaƙa zafin da ake fama da shi a ƙasar, wanda ba a taɓa ganin irin yanayin da ba a cikin tarihin ƙasar a cikin watan Yuni. Yanayin zafin ya kai makin digirin Celsius 40 a wasu yankunan ƙasar. Kamfanonin wutar Japan na ta fafutukar samar da wadatacciyar wutar lantarkin da za a rinka kunna na'urorin sanya gida. Matsalar ta ƙara ta'azzara ne saboda tashar nukuliyar ƙasar wacce ta kasance a rufe. To Ethiopia na shirye-shiryen maido da ma'aikata 'yanci rani su fiye da 100,000 zuwa gida daga yankin Gabas ta Tsakiya, yawancinsu daga ƙasashen Saudi Arabia da kuma Yemen. Rikicin da ake fama da shi a faɗin Ethiopia da kuma talauci su ne suka tilasta mutane da dama tserewa ƙasar zuwa ƙasashen waje domin neman abin yi. Da yawansu kuma sun yi tafiya mai haɗari, sannan sun sha baƙauya a hannun masu safarar bil'adama. Amma kamar yadda wakilin BBC Kalkidan Yibeltal ya gano, akwai kuma mummunan yanayin da za su tara a can gida Ethiopia. Ga Alhaji Diyar Kulbali da fasarar rahoton nasa.
Dini ya koma Ethiopia amma baya jin kamar yana gida. Bai taɓa tsammanin zai zauna a wurin sansanin wucin gadi na Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Lokacin da yake da shekara 16, malamansa sun daina zuwa makaranta saboda tashin hankalin da ke yawan faruwa a yammacin Ethiopia. Saboda haka ne ya yanke shawarar zuwa Saudiya cirani domin taimakawa iyalansa. Sai dai balaguran nasa ya gamu da cikas. Dole ta sa ya yada zango a Yemen saboda rashin lafiya. Amma kafin nan ya ratsa hamada da teku a ƙarƙashin jagorancin masu fataucin bil'adama marasa imani.
Nuu dawwala warra keenyatti dawwaladhaa jedhanii.
Masu fataucin jama'a sun tilasta mana kiran iyayenmu ta waya domin su aiko kuɗi. Suna da bindigogi. Idan baka biya su ba, ba za su baka abinci da ruwan sha ba. A wasu lokutan za su yi maka duka, kana ta ihu domin sauran mutane su ji. Za su doke ka, su hana ka abinci, kuma idan ka galabaita sai su jefa ka kan titi. Idan ka mutu sai su barka a cikin hamada.
Fuudhanii Saharaa keessa si geessan.
Dini ya ga wasu daga cikin abokan tafiyarsa sun mutu a kan hanyarsu.
Every year, thousands of young people like Dini attempt the dangerous journey to Saudi Arabia, where more than 400,000 Ethiopian migrants are believed to live.
A kowace shekara dubban matasa kamar Dini suna yunkurin zuwa Saudiya a cikin wani yanayi mai tattare da haɗarin gaske. Kuma an yi amanar cewar 'yan Ethiopia fiye da 400,000 ne ke zaune a daular.
Some of them are in overcrowded
A cikin watan Maris ne hukumomin Ethiopia suka sanar da wani shiri na maido da 'yanci rani 100,000 gida a cikin shekara guda. Yayin da hukumar ƙaurar jama'a ta duniya take dawo da dubban 'yanci ranin da suka makale a Yemen. Shukriya ta shafe wata 8 a wani kurkuku da ke Jidda bayan an kama ta a wani samame da nufin kama 'yanci ranin da ba su da takardun izinin zama a ƙasar.
አሁን ጀምረን ፓስፖርትም መታወቂያም የለም።
Ba ni da fasgo ko takardar shaidar zama 'yar ƙasa, yanzu ina yawo ne da wannan takardar 'yanci ranin da aka maido gida saboda ina tsoro.
ራሱ ፈርቼ ማለት ነው።
Akwai alamun tambaya akan makomar waɗannan 'yanci rani. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce ƙoƙarin da take yi na taimaka musu domin ci gaba da rayuwa a cikin al'umma na cin karo da matsalar ƙarancin kuɗi. Har yanzu dai matsalar Dini ita ce rashin zaman lafiya. Shekara 2 bayan ya koma gida, tashin hankali a garinsu ya bazu, abin da ya sa iyayensa suka samu mafaka a wani sansani, kuma hakan ya sa ba zai iya zama da su ko kuma ya ziyarce su ba. Bayan jerin wahalhalun da ya sha a ƙetare, da ƙarshe dai Dini ya kai gida, amma kuma babu wurin zuwa.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.